Ya ɗan uwa, ya 'yar uwa, ko kun san cewa babbar garaɓasar da mai azumi yake ci yake samu tana rataye ne da lokacin da yake shirin yin buɗe baki izuwa sanda ya buɗe bakin har izuwa ya gama? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ajiye masa wata ofa, wata alfarma ta da addu'ar da ya a wannan lokacin ana amsa masa. Akwai hadisin da al-Imam al-Mundhiri ya kawo, duk da wasu malamai suna da magana a kansa: lissa'ibi inda fidri da'watun ma turaddu. Mai azumi sanda zai buɗe baki Allah ya mai alfarma ya addu'a, ba za a juyar da ita ba. Da kuma hadisin da ya fi wannan inganci wanda al-Imam Tirmidhi ya kawo, mutane uku ana amsa addu'ar su, daga ciki akwai mai azumi har sai ya buɗe baki har ya gama. Mai azumi lokacin da yake buɗe baki har ya gama, to Allah yana amsa addu'arsa. Roman ibadarka ya ɗan uwa shine ka tsaya ka roki Allah, ko ba komai. Babbar addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin ta hatta a Lailatul Qadri shine roƙon Allah lafiya da kuma gamawa da duniya lafiya da roƙon Allah afwa. In ka roƙi Allah lafiya, ana nufin lafiya a cikin jikinka, lafiya a addininka, lafiya a rayuwarka, lafiya a gidanka cikin iyalinka, lafiya har aljihunka, lafiya Allah ya baka lafiya. Saboda haka muna sakaki da wannan lokaci, musamman ke yar uwa mace da ke kin yin girki da wuri har a zuwa a kiran sallah kina kicin kina ta fama. A'a, kin makara. Ya kamata ki tsaya ki ci moriyar wannan al'amari. Kar kuma ki ce kin yi yau ba za ki gobe ba, ko ba za ki jibi ba, ko kullum yi zan yi. Allah yana son masu naci wurin addu'a. Don haka a kula sosai. Al-Imam al-Ghazali ya ka cewa magabata a cikin littafin Ihya Ulumuddin, magabata suna kulawa da lokacin da rana za ta faɗi sosai, wasu ma sama da yadda suke kula da lokacin da rana za ta fito. Wa subhanallahi na tumsuna wa hina tusbihun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.